Shaye-shaye da sauran laifuka da ake aikatawa yau da kullum, zina, liwaɗi, maɗigo, wurare daban-daban, cases ga su nan ana ta yi, abin babu daɗi. Allah ya tsare mana imaninmu. Bayan haka, abu na biyu kuma shine wannan anguwar da muke, anguwa ce wadda take ɗauke da mutane musulmai da waɗanda ba musulmai ba. In ce wanda musulmai, ina nufin Christians. To yau ga wata jama'a ta zo da'awa, mun zo mu yi wa'azi, wa'azi na Izala. Wani da ya ce ya ji an ce ‘yan Izala, sai ya ɗauka wasu mutane ne daban. A'a, bayin Allah ne da suke wa'azi, suna kira a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Ba mu da wani abin bauta sai Allah shi kaɗai. Muna da manzo annabi wanda Allah ya aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya aiko da wannan addini. Ba mu da wani shaihi wanda muka biya, ba mu da wani abin bauta, Allah shi kaɗai muke bauta. Ba wani shaihi wanda shi muke biye da shi, ba wani kundu ko wani tsari wanda muke biye da shi, sai littafin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So muna kira hadda waɗanda ba musulmai ba, wannan da'awar ta shafe su. Mun zo mu yi muku wa'azi, ku sani cewa babu abin bauta da gaskiya da babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Annabi Isa ba Allah ba ne, Annabi Isa ba ɗan ɗan Allah ba ne. Ayoyi mabambanta har a cikin Bible sun nuna mana cewa Annabi Isa ya ce wa mutanensa cewa su bauta wa Allah shi kadai. Saboda idan akwai wani Kirista, idan akwai wani fasto wanda ba musulmi ba, muna gayyata ta ya ƙarabo, ya matso kusa ya saurare mu. A ba shi dama ya zauna ya saurare mu, ya ji saƙonmu. Yasa muke sa loudspeaker a yi magana kowa ya jiya. Addinin Musulunci addini ne na gaskiya, addini ne yake wanda yake karantar da a zauna lafiya, a so juna. 'Yan ta'adda da suke ta'addanci ba tare suke da mu ba, ba karantarwa addini ba ce. Addinin Musulunci bai yadda ka sa ainihin wato ko allura ka soki wani ba, ko da ku wannan ba addinin ku ɗaya ba. Addini ne wanda ya karantar da a zauna lafiya, addini ne wanda ya karantar da a bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai. Domin ranar nan wata wadda take ba musulma ba ce ta ce, me yasa mu musulmai muke ainihin wato kashe wayanda sun kai batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ta ba mu muke kashewa ba, shari'ar mu ce. Kuma duk ni wanda ba mu ba zai yi batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ba mu yi ba, Allah ya hana mu. Nace mata, yadda kike ganin ko riƙe Annabi Isa, to mu musulmai mun hi ku ganin girma Annabi Isa, domin mu muna mishi kallon bawa ne na Allah, manzon Allah. Mun yarda da shi yana cikin ulul azmi minar rusuli, yana daga cikin first class manzanni guda biyar. Da shi da Annabi Muhammad manzanni ne, bayan Allah ne, annabawa. Target and the mission da suke da shi guda ne, shine a bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai. Karanta mana amanar rasuli, mai Allah ya ce.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته ورسله، كل آمن بالله وملائكته ورسله واليوم الآخر.
Ko alama.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Mu musulmai la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu da bambanci, ba mu nuna wani bambanci tsakanin ɗaya daga cikin annabawa. Dukkaninsu bayin Allah ne, manzannin Allah ne. Shi yasa bai halatta, bai yiwuwa, bai kamata ga wani musulmi ka ce wai ga wani Kirista ya yi ɓatanci ga addininka, kai bari ka yi ɓatanci ga Annabi Isa, ko alama. Bai yiwuwa.
Haramun na, Allah ya hana. La nufarriqu baina ahadin. Muna girmama Annabi Isa, muna son Annabi Isa, muna masa kallo a matsayin manzon Allah wanda Allah ya aiko da gaskiya. Muna masa kallo a matsayin bawan Allah, ba ɗan ɗan Allah ba. Ai Kiristoci sun yarda cewa Annabi Adam Allah ya samar da shi babu uwa babu uba, amma ba su yi mai ɗaukar cewa shi abin bauta ba ne, Allah ne. A Ƙur'ani Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labari lokacin da aka yi Annabi Isa alaihi salam, mahaifiyarsa ta ɗauko shi, ‘yan uwanta suka tare suna tambayar ta, "Ya Maryamu, anna laki haza? Ya ke Maryam, ina kika samu wannan? Ya an kai haka?" Ta ce, "Huwa min indillah, wannan daga Allah ne." Kaga ayat bai mi yaya sura take a Bakara, a Maryama?
قالت يا مريم، قالوا يا وإذ قال
Wa tufita Maryam.
وإذ قلتم يا
Allah ramma filar zuwa kama mun Allah ka muna ayoyin nan. Wasu fil kitabi Maryama muke so daidai nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Allah ramma mu ƙara ba gaba kaɗan daidai inda take cewa qala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Wannan shine mahallin shahid da muke nema. Allah ya ce, Annabi Isa ya ce, qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Allah ya bani littafi, ya sanya ni in zamanto annabi. Ashe Annabi Isa ba ɗan Allah bane, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shi ba abin bauta bane, shi bawa ne daga cikin bayan Allah, amma me manzo ne wanda Allah subhanahu wataala ya yana da girma wurin Allah. Mu musulmi muna mutunta shi, muna girmama shi, muna mishi kallon a matsayin ɗaya daga cikin manya-manyan manzanni na Allah, amma ba mu bauta mishi, ba mu batanci gare shi, kuma muna son shi domin me? Shi manzon Allah ne. Haka nan ne Allah ramma, shi Jesus alaihi salam says in the book of Isaiah chapter 43 verse 10 that I have chosen you to be my servant so that you may know and testify that I am the Lord your God. Before me there was never God and there shall never be one. Wannan ayoyi a baya suna tabbatar da cewa babu abin bauta sai Allah subhanahu wataala shi kadai tilo. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Allah ya tabbatar da mu a musulunci. Allah ya sa mutu a musulunci. Ya ku wanda ba musulmi, muna gayyata ku, ku matso kusa kusa, ku zo ku zauna ku saurari wa'azi. Wannan wa'azin da'awa ce ta shafe ku, har ku muna son ku zo ku saurare mu, ku ara muna hankalinku, ko Allah zai sa mu dace, ku dace, ku karɓi addinin musulunci. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun saurari wa'azi na addinin musulunci daga bakin ɗaya daga cikinmu, Ustaz Buhari Ibrahim Bazza. Allah ya saka masa da alkhairi. Malam Buhari yana gabatar da wa'azi, mun samu isowar shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, A Sheikh Al-Imam Umar Mai Dama Shagari, akan makallahu mu ne maka barka da zuwa. Babban limamin masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Malam Usman Muhammad da Bagin Ardo, shi ma yana nan tare da mu. Akan makallahu barka da zuwa. Sheikh Usman Abubakar Baliyo yana tare da mu. Sheikh Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi yana tare da mu. Sheikh Dr. Malam Bello Da'a yana nan tare da mu. Shugaban ƙungiya na ƙungiyar Jama'atu za su bida ya Iqamatus Sunna ta ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu, Dr. Murtala Hanafi yana nan tare da mu insha Allah.